To madalla, mita 98.9 kan zango na FM, masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Barkanmu kuma da wannan lokaci, da fatan al'umma an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kai tsaye ta cikin wannan shiri namu mai taken Ina Muka Kwana, da ya saba zuwa mai sauraro a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 tare da yan uwa abokan aiki da muke gabatarwa a koda yaushe, musamman Abdullahi Sani Magashi, wanda a yau bai samu damar karasuwa ba, sai dai ko zuwa anjima muna dakonsa. A ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna tare da ɗan uwa abokin aiki da muke gabatarwa, wato Ridwan Adam kenan a daidai wannan lokacin. Ridwan.
To, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka da safiya.
To, barkanmu dai.
Na in zan iya cewa a makon da ya gabata
Na mun tattauna da akramakallah akan abin da ya shafi tarbiyya a mahangar musulunci.
Na'am.
But amma kafin nan, a satin da ya gabata, kamar yadda ka faɗa, mun tattauna da shi kansa ɗan uwa abokin aiki, wato Abdullahi kenan. Shi ma mun tattauna da shi akan wani maudu'i na musamman wanda muka tattauna da shi akai.
Na'am, duba da cewa kaga babbar sallah tana karatuwa kenan, wanda za mu iya cewa kusan kwanaki 4 suka rage a gudanar da wannan babbar sallah kenan.
Tabbas. Ƙwarai kuwa.
Wanda insha Allah muka yi amfani da wannan dama domin gayyato babban malami, duk da za mu iya cewa mai sauraro ba bako ba ne ba a wannan gida, wanda insha Allah ya shigo domin ya yi tunatarwa tare da jan hankali musamman ga masu sauraro kenan da yan uwa duka dai, domin a taru a gudu tare a tsira tare.
Kuma ka ga maganan da ka faɗa ta cewa a akramakallah kamar ba bako ba ne. Tuna ina ji 'yan satuttuka kaɗan da suka gabata mun kasance da shi a ɗakin watsa wannan shirin namu, mun tattauna da shi akan tarbiyya a mahangar musulunci. Wanda kafin nan na san akwai lokaci, wani lokaci na can baya da akramakallah ya kasance da mu a wannan ɗakin, shi ma aka gabatar da shiri da shi akan wani maudu'i na musamman. So kaga kenan akramakallah ba bako ba ne a gurin masu sauraro.
Na'am, kai tsaye bari mu albishir da masu sauraro, bari mu je ga malam kai tsaye gabatar da kansa. Malam, a madadin masu sauraro da hukumar wannan gida muna maka barka da zuwa.
Na'am, barka da zuwa.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Kamar yadda aka sani, a sunana Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab. Wanda na zazzo satukan da suka wuce mun gabatar da shirye-shirye, kamar yadda masu sauraro sun san hakan kuma suna tare da mu a daidai lokacin da ya gabata. Na'am.
Inda insha Allah kamar yadda muka ambata za mu yi tunatarwa, za a yi tunatarwa kenan tare da jan hankali musamman akan idin babbar sallah. Inda za mu iya cewa a gaba ta farko wani irin magantuwa za a yi musamman akan muhimmancin ranar Arfa da kuma kwanaki 10 farko.
Na'am. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, a dukkaninmu daga cikin al'ummar musulmai an san alkhairi da albarka na wannan kwanaki. Malamai sun yi huɗubobi a masallatai, an faɗakar. To amma ita faɗakarwa ba ta yawa. Tunatarwa tana amfanar da mumini koyaushe. Ba za mu gushe ba, muna ƙara zaburar da junanmu da tunatar da junanmu akan wannan goma na Zulhajji, goman farko na watan Zulhajji, wanda goma ne wanda suke masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani a cikin suratul Fajiri ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki. Bayan ya ce wal fajr, sai ya ce wa layalin ashir. Bayan an yi rantsuwa da alfijir, sai aka ce da kwanaki 10 nan na Zulhajj. Ibn Abbas radiyallahu anhu da sauran malamai sun rinjayar da cewa abin da ake nufi wa layalin ashir su ne waɗannan kwanaki na farko na watan Zulhajji, rana ta farko zuwa ta 10. Kaga ɓangaren aya kenan. Sannan hakika Allah subhanahu wa ta'ala Ya fifita wasu watanni da kuma wasu kwanaki da wasu darare akan wasu, saboda me? Domin ya zamto zai taimaka wa musulmi wajen ƙara aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, sannan kuma ana kwaɗaitar da shi wajen aikata aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Shi yasa sai aka ware wasu kwanaki, aka ware wasu darare, aka ware wasu watanni domin me? A keɓance su da wasu falala ta musamman. Daga ciki akwai wannan wata ko kuma wannan kwanaki na farko na watan Zulhajji. Ya zo a cikin hadisi na Ibn Abbas radiyallahu an, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, yake cewa ma min yaumin al'amalu salihi fihinna ahabbu ila Allahi minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah. Manzala yake cewa a cikin wannan hadisi, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi, babu wani aiki da ya fi soyuwa, musamman aiki wanda yake na ƙwarai, babu wani aiki na ƙwarai wanda ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da aikin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki na farko na watan Zulhajji. Sai suka ce, sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah? Aka ce, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi ne a cikin tafarkin Allah, aiki a cikin waɗannan kwanaki ya fi su falala da alkhairi? Manzo Allah ya ce wala jihadu fi sabilillah, ko da kuwa jihadi ne a cikin tafarkin Allah, illa rajulun karaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da karan kansa, ma'ana da ransa da dukiyarsa da komai, walam yarji min zalika bi shay, bai dawo da komai a wannan ba. Ta iya yiwuwa shine wanda zaka kwatanta shi da wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanaki na watan Zulhajji. Abin da muke so mu faɗakar da mutane shine, yau gashi ina ga wata 6 ko 6 ga wata.
Na'am, yau 6 ga wata.
To kaga abu ya riga ya tafi ko? Tafiya ta fara tafiya.
Tafiya ta fara.
Ta fara tafiya. To kaga abin da ya rage mana wannan 'yan kwanakin tsirarin da suka rage, mu ribace su. Malamai suka ce dukkanin wasu kwanaki na duniya ba su kai waɗannan kwanaki soyuwa ga Allah ba wajen yin aikin alkhairi. Aikin alkhairin da za ka yi, aka ce ko da goman ƙarshe na Ramadan, waɗannan kwanakin sun fi su alkhairi, in dai daga safiya ne zuwa dare. Su Ramadan dararen su ne suka fi fifita akan waɗannan kwanaki. Saboda haka ashe kaga sallar da za ka yi a waɗannan kwanaki, da azumin da za ka yi, da kuma karatun Ƙur'anin da za ka yi, da istighfarin da za ka yi, da sadakar da za ka yi a waɗannan kwanakin, har yafi ka yi a watan Ramadan. Wannan shine maganar da malamai suka faɗa, ko da goman wannan na ƙarshe na watan Ramadan, waɗannan kwanaki sun fi su falala da alkhairi. Sannan daga ciki a wasu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna cewa babu wasu kwanaki a'azamu inda Allahi wala ahabba ilaihi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki da suka fi girma a wajen Allah da kuma soyuwa ga Allah da za a yi aikin alkhairi a ciki fiye da waɗannan kwanaki na watan Zulhajji, ma'ana na kwanakin farko na watan Zulhajji. To saboda haka aka ce kuma abin da ake so a yawaita shine at-tahlil wa takbir wa tahmid. Ana so a yawaita hailala la ilaha illallah da kuma kabbara da godiya ga Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kaga wannan su ne takbiratul mutlaq, kabarbari wanda suke sakakku tun daga lokacin da kwanakin goman suka shiga. Yana da kyau a ce ana takabbara koyaushe, kana kasuwa kana yi, kana tafiya kana yi, kana cikin mota kana yi, kana wajen aiki kana yi. Haka za a yi ta yi a waɗannan kwanaki. Ibn Umar radiyallahu an da Sayyidina Abi Huraira sun kasance suna shiga inda mutane suke taruwa, kamar kasuwa da inda mutane suke taruwa, su dinga tuna musu waɗannan kabarbari. To da yawa mutane an manta da wannan sunna, ba a ɗabbaƙa ta. Sannan akwai takbiratul muqayyad wanda suke za a ƙayyade su, su kuma suna farawa ne daga ranar Arfa da asuba, asubar ranar Arfa da kuma ranakun ayyamut tashrik, 13, ma'ana 11, 12, 13 ga watan wannan Zulhajjin. Bayan sallolin farilla za a yi ta yi, kana irin da sallah abin da za ka fara yi shine waɗannan kabarbarin ɗin kafin ma kai azkar na sallah. Limamai a dinga tuna wa mutane Idan liman ya idar da sallah, ya bar sifika a jikinsa ya yi a fili domin mutane su ji, wasu mantawa suke, da kuma mata a gida idan limamai suna yi kaga za su tunatar da su. Mutane sukan manta da waɗannan, kuma alkhairi ne da albarka. Litukabbirullaha ala ma hadakum, haka aka ci domin ku girmama Allah, ku yi kabbara a gare shi saboda abin da ya shiryar da ku na musulunci.
Na'am, akramakallah, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Shin kenan a wannan kabarbarin da ka yi bayani a kansu kenan tun yanzu ake farawa?
Na'am.
Wasu suna tunanin sai an sauka da an sauka lokacin da yayin da za a tafi idi ko kuma bayan sauko daga idi ake fara kabarbarin.
Na'am.
Kenan tun yanzu ake farawa har mu kai ga
Na'am. Ai su waɗannan kabarbari tun daga goman da ta fara, 1 ga wata kenan.
1 ga wata.
Daga nan aka shar'anta wannan takbirat ɗin. Ai takabbara.
Har zuwa bayan, har zuwa 13
13 ga watan ayyamu tashrik kenan ko?
Ayyamu tashrik.
Ranakun da ake yin layya a cikin su.
Na'am.
Wanda za mu zo magana akan layyan insha Allah ko?
Na'am.
To wannan kaga abin da ya kamata a lura da shi kenan. Mu dage ai takabbara, sannan kuma abin da ya rage mana waɗannan kwanaki mu ribace su da alkhairi. In ba a yi azumi ba a yi. Za mu zo magana akan azumin ranar Arfa.
Na'am.
Sannan a wannan ɓangare manzon Allah sallallahu ya zo a cikin hadisi yake cewa idan kuka ga watan Zulhajj, wanda duk malamai sun yi bayani, da zarar an ce yau 1 ga watan Zulhajj, yana da kyau mutum ya kame daga yanke farce da dukkan wani gashi na jikinsa ko fata har sai ranar da aka ce ya yi wannan layyan, sai a bashi dama kuma ya yanke farcensa da kuma aski da sauransu. Wannan ana magana akan mutumin da zai layyan. Idan mutum zai yi layya a gidansa da iyalansa, kamar saniya ce guda ɗaya zai yanka shi da iyalansa, to hukuncin ya shafi shi kaɗai ne banda iyalansa. Ko kuma mutumin da ya baka wakilci ya tafi wani gari ya ce ka yanka masa dabbarsa, to kai wannan hukuncin bai hau kanka ba, shi wancan ai shi ne mai layya.
Shi ne mai
Shi ne mai layya. To wannan hukuncin ya shafe shi a kai tsaye kenan banda iyalansa. Sannan abin da ake so a gabatar a cikin waɗannan kwanaki na aikin alkhairai, idan aka ce aikin alkhairi ya shiga abubuwa da yawa, kamar misali akwai sallah, salloli, yawaita nafilfilu a waɗannan kwanaki, tunda kaga bayan sallolin farillai da kafin sallolin farillai akwai nafilfilu, ko wanda suke mai a wanda nafilfilun da suke ana gabatarwa kafin sallar farilla ko bayan sallar farilla, da kuma wanda suke mutalat ma ko yaushe zaka iya warewa, kamar da safe ƙarfe 8 kai ta nafila, kai ta nafila, kai ta nafila, misali na bayar, da kuma duk lokacin da ya halatta a yi nafila, a yawaita sallah yana daga cikin aikin alkhairai.
Akwai nafilfilu.
Sannan kuma daga cikin aikin alkhairai akwai azumi, akwai sadaka. A cikin kuma wannan kwanakin ake yin layya. Sannan a cikin wannan kwanakin rukunin addinin musulunci, ma'ana ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wannan wanda yake a aikin hajji yana ciki.
Yana ciki.
An gane ko? Kaga rukunin ɗaya daga cikin rukunan musulunci ɗin nan mai ƙarfi ga wanda ya sami iko aikin hajji a cikin waɗannan kwanaki suke. To saboda haka shi yasa aka ce waɗannan abubuwa da Allah ya tattara a cikin wannan wata, to shi yasa Allah ya sanya musu albarka da alkhairai, shi yasa aka samu wannan. Daga cikin abin da ya kamata mu fahimta a waɗannan kwanaki, musamman ɓangaren abin da ya shafi, za mu koma ɓangaren abin da ya shafi Arfa. Duk da mun ɗan ji abin da ya sawwaka a
Eh, to akramakallah, kafin mu tura mu je can, ka yi magana akan, ka kwaɗaitar akan ayyukan alkhairi da ya kamata a ce al'umma sun mayar da hankali sun dage a cikin wannan kwanakin 10 masu albarka.
Na'am.
So amma kamar wane irin garaɓasa da romo misali idan mutane suka dage suke misali za su sa rai a ciki ko za su samu?
Za su samu kenan? Na'am. Daga cikin falalar da za a samu, kamar yadda na faɗa a farko, aka ce dukkanin kwanakin duniya, kowanne fa, kakka cire kowanne. Aikin alkhairi ka yi a cikin waɗannan kwanakin bai kai ka yi a sauran dukkan kwanakin duniya ba. To kaga wannan ya ishe ka ai falala ko?
Wannan ya ishe.
Sannan kuma daga ciki akwai abin da za a ninninka maka na lada da aikin alkhairi fiye da yanda za ka yi a sauran kwanakin. Duk abin da za ka yi za a ninninka maka shi na aikin alkhairi, in sallah ce, in azumi ne, in addu'a ce karɓaɓɓiya ce insha Allah. To kaga kuma Allah maɗaukin sarki ya fifita wannan al'umma ta ƙarshe ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu ibadu 'yan takaitattu a lokaci takaitacce kuma da lada mai yawa. Kamar misali Lailatul Qadri da Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ma'ana daren Lailatul Qadri ya fi watanni 1000 alkhairi. Sai ka yi watanni guda 1000 zaka daidaita shi da wannan.
Shine kamar misali shekara 83 da wani abu.
Mm.
Kwana ɗaya a dare ɗaya za ka samu wannan falala. Wani ba zai kai 80 ba.
Mm.
To kaga a ce duk shekara ko wani shekaransa ba za su kai shekara 80 ɗin ba.
Tabbas. Tabbas.
A ce duk shekara kana ribata wannan, kana ribata wannan.
Na'am.
Kaga shi ma me an keɓance al'umma manzo Allah da irin wannan falala.
Na'am.
Tabbas.
Sannan daga ciki akwai ranar Arfa ɗin za mu zo. Kaga an ce za a kankare zunubin shekara 2.
Mm.
Kaga shi ma azumin yini guda ne amma za ka samu wannan. Akwai azumin Tasu'a da Ashura, za a kankare zunubin shekara ɗaya. Kaga duk wannan sai aka fifita al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan al'amura.
To akramakallah, mu kalli ita ranar Arfan, sannan kuma sai mu tura ranar 10 ga wata akan ita hukuncin shi yankan ko kuma ita kanta layyan da hukunce-hukunce da kuma yanda ya kamata a yi shi abun nan ɗin, da kuma in fact ma yanda ya kamata a ce an sarrafa shi naman bayan an yanka, duk da buƙatar a fito da abubuwa akan wannan.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To na'am. Idan aka ce ranar Arfa, ita ranar Arfa jigo ce, rana ce mai girma a musulunci, tarihi ba zai manta da ita ba.
Na'am.
Domin ita ce ranar ƙarshe da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aka ce a yau ne fa muka cika muku addinin ku a gare ku. Allah ya ce na cika ni'imata a gare ku, sannan kuma na yarda muku addinin musulunci a matsayin addini wanda yake karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wataala. To ita ce fa wannan ranar Arfa ɗin, ranar Arfa.
Arfa, na'am.
Sannan kuma mun riga mun san cewa a wannan al'amari ne wanda yake mai girma, musamman ita ranar Arfa ɗin. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yubahi bi ahli arafati ahli sama fa yaquluna lahum unzuru ila ibadi ja'uni shu'san gubran.
Na'am.
A cikin wannan hadisi Annabi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana alfahari da wanda suke Arfa, misali wanda suke can filin Arfa ɗin, Sun taru.
Na'am. Filin Arfa ɗin. Mm.
Allah yana alfahari da ganinsu, yana jin daɗi. Zai ce wa ahalus sama fa yaqulu lahum, mala'iku na sama kenan, ya ce da su waɗannan bayan kuma unzuru ila ibadi, ku duba zuwa ga bayina, sun zo shu'usan gubran, sun ma'ana sun yi gizo, gashin su yayi gizo, ya ci kurkuɗe, ga ƙura.
Mm. Mm.
Saboda me yasa suka zo? Sai a ce ai saboda neman yadda ka Allah suka zo da kuma bauta a gare ka. Sai Allah ya ce ku shaida din na gafarta musu, na yafe musu zunubansu gaba ɗaya.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda Allah suka zo. Allah yana alfahari da wannan, yana jin daɗi ya ga an taru a Arfa ɗin nan ga wanda suka je aikin hajji kenan.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma kai kuma da kake zaune a gida baka samu dama ba, iri na kenan ko?
Mm. Baka sa wanda ba su samu damar zuwa ba. Mm. Irin mu dai.
Amma muna sa har yanzu ba mu fidda rai ba, ko gobe ka je ko na kuma ka ji an ce na tafi Saudiya ko
Eh, muna sa rai. Eh, muna sa sosai.
Na'am. Insha Allah.
zai iya kasancewa. In ma ba za mu to shekara mai zuwa Allah ya kai mu, za ka ji an ce to da ni aka je insha Allah, ko da kai aka je.
Tabbas, tabbas.
Komai ba a yanke bana yau to insha Allah ko.
Eh, ko da mu gabaki ɗaya ma. Insha Allahu.
To wannan shine ko an so ga wanda yake zaune a gida yayi azumin Arfa, ranar Arfa kenan, 9 ga wannan wata na Zulhajji.
Na'am.
Idan ka yi sakaci waɗancan kwanaki guda 9 sun wuce ba ka yi azumi ko ɗaya ba, to yana da kyau mafi ƙaranci ka yi azumin wannan rana ta Arfa. Kuma ya kamata a ce ma kwanakin da suka rage ɗin nan in baka fara azumi ba ka fara, domin azumi yana daga cikin ayyukan alkhairai. Ba iya a karatun Qur'ani ne aikin alkhairi ba, ko istighfari ko sadaka ko waye, azumi yana shiga.
Azumi yana shi.
Domin za ka yi al'amalu salih ko a cikin hadisin za ka yi aiki na ƙwarai, za ka shigar da komai, duk wani aikin alkhairi azumi yana ciki.
Na'am.
Akwai bayan Allah da suke azumta gaba ɗaya kwanakin gaba ɗaya guda taran ko tun daga farkon rana har zuwa ranar Arfa.
Tabbas. Kwanakin guda 10, guda 9. Mm.
Wannan muna magana akan wanda bai samu ya azumi ko ɗaya ba, yana da kyau a daure a tashi iyalai da 'ya'ya da 'yan uwa a gabatar da azumin ranar Arfa.
Na'am.
Ta iya yiwuwa shine Arfan mu ta ƙarshe, domin rayuwa babu tabbas.
Na'am. Ba tabbas.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumin ranar Arfa, ya ce kafiru sanatal madiya wa sanatal alqabila.
Mm.
Ma'ana azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wacce za ta zo nan gaba.
Mm. Na'am.
Kaga shekara 2 kenan.
Na'am.
To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne wanda mutane ya kamata a ce sun ribace shi, kuma hadisi ne Muslim ya rawaito shi, wanda yana da kyau mu daure.
Na'am.
Duk rantsi za ga wani wai azumi yana wahal da shi ko daga cikin mutane sai su ce to tunda ba na farilla ba ne ai ba zan yi ba.
Eh, ba zan yi ba.
Eh, ba zan yi ba. Na farilla ma ya aka cika ko? Za ga mutane suna ta raki lokacin Ramadan, azumin nan fa kai so muke ya wuce.
Mm.
Ka san bai san lazza ɗinsa, bai san daɗin ibada ba ne yawanci wanda zai faɗi wannan.
Bai san daɗin ibadar ba.
Eh, magabata suna kuka.
Su ibada kawai suke, ba sa jin nishaɗin da yake ciki.
Ba sa jin garsashin wannan abun da nishaɗin ibada ɗin. Wani fata yake, sauri yake azumi ma ya wuce. Magabata masu imani suna kuka Ramadan zai wuce, kai kuma farin ciki kake. To mutane yana da kyau a ce ko da baka wani baya azumi sai shekara shekara, kaga wannan aibi ne, aron ne, aron alai, abun aibi ne. Ya kamata a ce a matsayinka na ɗan adam mai kuskure, irin wannan azumin na fulfulin shi zai ciccike maka na farilla ɗin naka.
Tabbas.
Kaka ce sai Ramadan kawai, irin su azumin ranar Arfa ɗin nan a dinga yi, azumin Tasu'a da Ashura, azumin ayyamul bid, kowanne wata ka yi da Litinin da Alhamis a dinga yi, duk gasu nan sun zo.
Litinin Alhamis.
Wannan sai ka sa sai ka ma'ana ya nuna mana cewa akwai alkhairi a ciki kamar yadda hadisai suka nuna, kuma za mu samu alkhairi a cikin wannan. Sannan a wannan ranar Arfa ɗin bayan azumi, ba wai sa aka kai azumi kawai ka zauna kai gumba. Duk wani aikin alkhairi a yawaita shi, karatun Qur'ani, salatin Annabi, istighfari da addu'a. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a'u yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Duk wata addu'a bata kai addu'ar ranar Arfa ba. Mafi alkhairin addu'a da zaka yi, ka yi ta a ranar Arfa. To kaga ashe kada kai sakaci wannan yinin gaba ɗaya na ranar Arfa, ka yawaita addu'a da safe ka yi, da rana ka yi, har zuwa yinin gaba ɗaya, har zuwa yamma, ka yi ta addu'a ga kanka da 'ya'yanka da iyalanka da ƙasarka da shugabanninka, duk a shigar da su addu'a. Ya rage mana sai addu'a a rayuwa. Duk wata dabara ba mu da ita, babu ƙarfi, babu dabara, sai zuwa ga Allah. Shine ake cewa la hawla wala quwwata illa billah.
Illa billah.
In dai ka san ma'anar wannan, kai imani da wannan, babu ƙarfi, babu dabara, babu wani abu da zaka fake da shi sai Allah. To saboda haka ashe dama ce ta zo mana mu yawaita addu'a, domin manzo Allah ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da ake yi ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala.